Watanni duka, me bambancin da ta samu shine wata ce da ake ɗaukan ayyukan mutane a kai ma Ubangiji. Duk sauran watanni ba a ɗaukan aikin shekara a tara shi a kai ma Ubangiji sai a watan Sha'aban. Tabbas ɗan adam a lokacin da yake raye, Allah ya kara masa mala'ikun da ke rubuta ayyukansa duka. Duk aikin da ya yi, mala'ikun nan suna rubutawa. In ƙarami ne, in babba ne, in aiki kaɗan ne, in mai yawa ne, duk suna rubuta shi. Amma rubuta shi da ake, kai baka ganin mai rubutu, baka ganin takaddun, baka sanin an rubuta ko ba a rubuta ba, sai dai yaƙini. Sannan idan rubuta, ya ake da rubutun, duk baka sani ba. Amma a imani da kake da shi, kana da tabbacin cewa tabbas ana rubuta aikinka, kana da imanin tabbas ana za a saka maka da abin da ka aikata. To wannan aikin da kake yi na yau da kullum, Allah ta'ala ya sanya masa lokuta da ake ɗaukan aikin ana kai masa. Ana ɗaukan aiki kowace rana, kullum ana ɗaukan lokaci. Lokacin sallar asuba a ɗauki aikin dare a kai, lokacin sallar la'asar a ɗauki aikin wuni a kai. Kullum haka ake. Idan aka yi sati, ranar Alhamis shine za a ɗauki aiki na biyu, sai a tara duk aikin da kai na satin nan, tun ranar Juma'a da kai, aikin da kai na dare, aikin da kai na rana, aikin da kai na dare, aikin da duka na satin, sai a tattara, sai a sake kai ma Ubangiji, sai a buɗe masa fayil mai zaman kanshi. Record ɗin da aka yi na farko na daily, yanzu a zo a yi record na weekly, na sati-sati, sai ake ajiye mutum ayyukansa. Idan aka shekara, a wannan wata ta Sha'aban sai a ɗauko ayyukan duka, sai a tara su, an haɗa su wuri guda. Shine Usama bin Zaid ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin azumi mai yawa a cikin wannan watan, kamar yadda Aisha ma ta rawaito, ta ce manzon Allah yana azimtan watan Sha'aban, kaɗan yake ragewa, mafi yawan watan yana azimtanta. Sai aka tambayi manzon Allah, ya muka ga kana yawaita azumi a wannan watan saɓanin sauran watanni? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, shaharun yaghfalu anhu nas, ya ce wata ce da mafi yawan mutane suke rafkana game da ita, ba su mai da hankali a kanta. Kaji manzon Allah abin da ya faɗi: wata ce da mafi yawan mutane suke rafkana game da ita, ba su mai da hankali a kanta. Me ke cikin watan? Ya ce wa turfa'ul a'malu fihi ila Allah. Ya ce a watan ake ɗaukan ayyukan mutane a ɗaga a kai ma Ubangiji, sai a kai ma Ubangiji aikin da mutum ya yi na shekara guda. Aikin da kai na bara an kai, aikin da kai na bana, yanzu ga Ramadan ta zo, ai ga Sha'aban ta zo, a wannan watan za a ɗauka. 1 ga wata ne, 2 ga wata ne, yaushe za a ɗau aikin ka, yaushe za a ɗau aiki na, wannan duk ba ilimin mu ba ne. Amma dai manzon Allah ya tabbatar mana a watan Sha'aban ake ɗaukan aiki a kai ma Ubangiji. Me shirinka? Me shirina? Idan aka zo ɗaukan ayyukanmu, a wane yanayi za a tarar da kai? A wane yanayi za a tarar da ni? Wadda magabata sun kasance a lokutan ɗaukan ayyuka hankalinsu na tashi. Ibrahimun Nakha'i a duk ranar Alhamis za a ɗauki aikin sati, yakan zo ya zauna a gida yana kuka. Don me? Matarsa ta tambaye shi, ya ce a yanzu ne za a ɗauki aikinmu na sati a kai ma Ubangiji. Ba mu sanya za mu ƙare ba, ba mu san mu aikin za mu samu tsira da shi ko ba za mu samu ba, ba mu san wani aiki za a kai ma Ubangiji ba. Yana kuka, matarsa tana kuka saboda za a ɗau aikinsu a kai ma Ubangiji. Ni da kai, yaushe muka yi tunanin haka? Imamu Dhahhak, malai suka ce kusan kullun da yamma zama yake yana ta ambaton Allah, yana zub da hawaye, saboda da yamma lokacin ɗaukan ayyuka ne. To wayannan ayyukan da muka aikata, yan ayyukan da kake ɗayan biyu ne, ko kyawawa ko munana. Aikin da kai shekara 5 ko shekara 10 ko shekara 20 da ya wuce, kyawawan ka manta da su, munanan ma ka manta da su, sai ɗaɗɗaya kake iya tunawa. Amma fa suna can a rubuce a takardu, kuma ba za a manta da su ba. Babban abu shine mu yawaita istighfari, mu yawaita tuba, don mu rage ma kanmu lodin da muka ɗauka a baya. Lodin da ka ɗora ma kanka na zunubai, ɓarnar da kai, ta'adin da kai, fasadin da ka yaɗa a doron ƙasa, yi ƙoƙari ka kame, ka tuba don Allah ya yafe maka, kar ka tashi da wannan aikin ranar alƙiyama. Cikin rahama ta Ubangiji, yau da za ka koma ka ɗaga hannu Ka koma ga Ubangijinka, ka yi nadama, ka nemi yafiya. Babu zunubin da Allah ba zai yafe maka ba. Kowane irin zunubi, ka gyara tsakaninka da Allah, ka sulhunta da Ubangijinka, ka tuba daga munanan ayyuka, saboda baka san yaushe zaka koma wurin Ubangijinka ba. Wayannan ayyukan kuma suna nan, babu aikin da zai kubuce ya bata ko ka karyata shi ranar alkiyama. Aikin da ka manta da shi shekara 10, shekara 20, shekara 30, ranar alkiyama sai a bijiro ma da shi, ka aikata kaza, ko ba yadda ka iya, baka da hanyar musu, kuma maka sakayya da shi. Amma idan kana kamewa, kana yi ma zuciyarka linzami, kana ma gabanka linzami, kana hana su sabon Allah, da haka za a samu tsira. Wannan shine ɗaukan aiki na uku. Ɗaukan aiki na huɗu shine lokacin da ajalinka yayi, lokacin da ajali na yi. Kowa lokacin da ajalinsa yayi shine lokacin ɗaukan aikinsa na ƙarshe, aikinsa na huɗu. Ko da rana ne, ko da dare ne, ko a wani lokaci ne mutuwa ta zuwa mutum, a daidai lokacin akwai mala'ikun da suke ɗaukan ayyuka. Wayannan mala'iku idan aka zo ɗaukar ranka, suna nan suna ɗaukan hatta furucin da za ka yi, hatta magana da za ka yi idan za ka mutu, hatta komi da za ka aikata, suna nan suna ɗauka. Sai lokacin da numfashinka ya fita, to sun daina ɗaukan aiki, sai su naɗe takaddun, sai su tafi. Sai a je a haɗa wannan aikin da na sati-satin da na shekara-shekaran, duk sai a ɗauka, a haɗa rekod, a buɗe fayil, a ajiye. Ba abin da ake jira sai tashin alƙiyama, a yau mutum sakayya da ayyukansa. Wannan ɗaukan aikin tabbas akwai ban tsoro. Magabata sukan tsorata su firgita saboda ayyukan da suke aikatawa na yau da kullum. Wannan abu idan kana tuna shi, shi zai maka linzami ya ka rage sabon Allah, shi zai ingiza ka wurin ka yawaita ayyukan da'a. Wannan shine abin da ake buƙata. Sannan abu na biyu, ita wannan watar Sha'aban, kamar yadda muka faɗa a baya, wata ce da take maƙwabtaka da watan Ramadan. Daga ita sai watan Ramadan. A watan Ramadan so ake ka yawaita wasu ayyukan alkhairi. Akwai ayyuka da yawa da aka ɗaura maka a watan Ramadan ka yi su. An farlanta maka azumi, an sunnanta maka tsayuwan dare, an sunnanta maka yawaita karanta Alkur'ani, an sunnanta maka yawaita sadaka, an sunnanta maka abubuwa da yawa, an ce ka kame gabanka. Wayannan abubuwan duk da aka ɗaura maka, idan baka saba ba, ba za ka iya jurewa ka yi su wata guda ba, sai wanda ya saba. Yau sallar dare, wanda bai saba da sallar dare ba, yau ya tashi awa 1 ko 2 da daddare na sallah, in gari ya waye, in gari ya waye, ya dinka bacci kenan, saboda bai saba sallar daren ba, jikin bai saba ba. To sai watan Ramadan ta zo, ana buƙatar duk ka tsaye a watan Ramadan kai ayyukan alkhairi. Me tunaninka? Kaga kenan abin da ya kamata shine kai shiri na me? Na ka sabar ma kanka kafin Ramadan din ta zo. Mafi yawa yanzu da za a shiga 1 ga watan Ramadan, kowa ya duba masallacin anguwansu. Radda aka zo 1 ga watan Ramadan, ka duba tarawihin masallacin ku, za ka ga masallaci a cike. Ka ƙirga ka ga sau nawa ka samu. Ka jira bayan kwana 10, ka zo ka sake ƙirga ka ga sau nawa za a samu. Ba zai kai na farko ba. Yan goma na marmari duk sun gudu, saboda dama jikinsu bai saba ba. Abin da ake so shine kai ma kanka training, ka saba da irin waɗannan ayyukan kafin watan Ramadan ɗin ta kama. Shi yasa Salama bin Dumair, idan watan Sha'ban ta kama, sai ya ce wannan wata ce ta sabo da karatun Alkur'ani, sai ya rufe shagonsa, sai ya dawo gida ya ta karanta Qur'ani kafin Ramadan ta kama, saboda kada ya samu mutuwar jikin Ramadan ta kama. Salama bin al-Akwa, wato bin Akwa, abin da yake cewa shi kuma abin da yake cewa Amru bin Qais, idan watan Ramadan ta kama, sai ya rufe shagunansa, sai ya zo sai ya fara ibada, ya saba, ya ta sabar magabansa sallah, karatun Alkur'ani, sadaka, abubuwan da ya tara ya zo ya ta kyauta, yana sadaka, ya sabar ma kanshi kafin watan Ramadan ta kama. Su yi ta yin azumin nafila kafin watan Ramadan ta kama, su yi ta sallan dare kafin Ramadan ta kama, duka jikin saboda ya saba kafin Ramadan ta kama. Irin waɗannan ababe ake buƙatar mutum ya yawaita yi kafin watan Ramadan ta kama. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yawaita azumi a wannan watan. Malamai suka ce ai shine don ya sunnanta ma al'ummarsa su saba da da'a kafin zuwan watan Ramadan. Shi yasa Ibnu Rajab ya ce in aka ɗauki aikin mutum na watan Sha'aban yana cikin da'a, sai Allah sai ya buɗa masa duk abin da ya tinkara, sai ke ganin sauƙi a cikin lamarinsa.
Sai wurin ibadar sama ta zo masa da sauƙi, sai ya saba. Amma idan aka ɗauki aikin mutum a watan Sha'aban yana cikin saɓo da ta'adi da fasadi, to daga nan fa mutum alama ce ta taɓewa. Saboda haka mu ɗaura ɗamara, mu saba da waɗannan ayyukan kafin ma zuwan watan Ramadan, mu sabar ma kanmu kafin zuwan watan Ramadan, saboda kada mu sare idan watan Ramadan ta zo. Mu saba da yawan azumi kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallam yake, mu saba da yawan sadaka, mu saba da karatun Alqur'ani, mu saba da sallar dare, mu kame gabanmu, mu tankwara gabanmu, mu hana su sabon Allah, saboda kada watan Ramadan ta zo muna sabon Allah. Idan ko mutum ya yi ma kansa haka har watan Ramadan ta zo ta shiga, ba ana nufi in Ramadan ta wuce koma ga sabo ba, ya kasance ya miƙe da haka, ya kasance ya miƙe da haka. Haka in watan Ramadan ta sake, watan Sha'aban ta sake zuwa ma haka. Kullum mutum ya ke ma kansa training don ya saba. Allah ta'ala ya samu dace. Abinda muka faɗi daidai, Allah ta'ala ya haɗa mu alada. Abinda muka kuskure, Allah ta'ala ya yafe mana. Ayyukanmu na ƙwarai, Allah ka karɓa ka ba mu ladan. Ayyukanmu na sharri, Allah ka tausaya mana, ka yafe mana, ka gafarta mana. Mu masu rauni ne a gabanka. Ya Allah, ka sanya mu cikin bayinka da ka yarda da su. Ya Allah, ka kawar mana da fushinka. Ya Allah, ka haɗa mu da rahamarka, ka ɗaura mu akan tafarki na daidai. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، ارحمنا بأنك بنا راحم، ولا تعذبنا بذنوبنا فأنت علينا قادر. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شؤوننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.